نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A'a, ya fito sosai kenan ko? Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 98, majalisun mu na 98, wanda kuma idan ba a manta ba muna karanta littafi wanda ke bayani game da at-talaq, wato saki na aure wanda yake faruwa tsakanin ma'aurata guda biyu wanda suka rayu a ƙarƙashin inuwa da igiyar aure. Wani dalili ya zo, Allah ya ƙaddara musu ƙaddarawarsa subhanahu wata'ala, auren ya ƙare, saki ya gudana tsakanin ma'aurata saboda maslaha. Zaman aure tsakanin namiji da mace maslaha ce tasu su biyu, sannan a gefe guda maslaha ce ta al'umma, sannan kuma maslaha ce da addini ya bawa ɗan adam dama namiji da mace su rayu a ƙarƙashin igiyar aure saboda samun nasara a rayuwarsu da kuma wato yawaita al'umma. Sannan a addini in muka kalla, raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan kuma aka kai ruwa rana a wajen zamantakewa auren, to ƙarshe saki za a yi. To shi ma sakin maslaha ne. Wani lokacin saki shine mafita, in ba saki ma ba yadda za a yi. Ba za ka ce a'a ba za ka saki iyalinka ba, sai dai ka ce Allah ya kiyaye ya kare aukuwar hakan tsakaninka da iyalin naka. Amma lokacin da abin zai faru baka sani ba, baka san me zai faru ba. Me yasa? Saboda dalilin da zai sa a sakin ba kiransa ake ba, kowa nashi daban. Yadda ka san ajali ne mutuwa, haka ajalin aure yake, kowa nashi ajalin daban. Shi na auren, hanyoyin mutuwa auren kowa daban. To wanda Allah ya kaddara zai saki matarsa, musulunci bai bar mu kara zuba ba cewa in kai fushi kai hukuncin da kake so. A'a, an baka dama ka saki mace, kuma aka ce ga yadda za a yi, wato wajen tsayar da shari'a, kar a keta shari'a saboda fushi, domin wanda zai yi saki lokacin ransa ya ɓaci baya cikin hayyacinsa. To shi yasa ma wani lokacin sai matsala ta shafi tsakanin dangin miji da dangin mata. Rabuwar aure ba gaba bace ba. Idan akwai zuri'a tsakanin su fa, idan akwai zuri'a tsakanin su fa, in abin ya zama gaba da tashin hankali da rigima, to ya za ku da 'ya'yan in suka girma nan gaba duk abin zai zanto sai kuma a zo ana nadama. To shi yasa in dai Allah Allah kai shiru kawai. To a yau al-Imam Ibn Majah a cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani babi wanda yake da unwani ga wani abu tsakanin ma'aurata wanda ke nesa ta mata da mijinta kuma ba tare da ya sake ta ba. An sani saki shine yake nesa ta mace da mijinta. To amma kuma akwai wasu al'amura da zai faru tsakanin miji da mata ya nesa ta matar ga barin mijinta kuma ba tare da ya ce ya sake ta ba, amma kuma yanzu ba ta halatta ya kwanta da ita. Shine me? Shine zihari. Zihari ba al'adar Bahaushe bace ba. Zihari ba al'adar Bahaushe ba shi da zihari. Menene zihari? Mutum ne yake da mata, mutum ne yake da matarsa suna zaune lafiya kalau. Wata rana sai ƙila ko fishi ta yi ta ɓata mashi rai, ko kuma shi ne ya fishi.
To sai ya kwatanta ta da mahaifiyarsa. Mutum ya ce in ya kwanta da matarsa ko in ya kusanci matarsa kamar, ko kuma mutum ya ce da matarsa ke kamar gadon bayan, mutum ya ce kamar gadon bayan mahaifiyarsa ne. To duk wanda ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa ta haramta gare shi, amma ba saki ba ne. Amma dai yanzu haramun ne ya kwanta da ita, ba zai yiwu ba, sai ya je ya yi kafara. To Bahaushe a al'adar mu ba mu san zihari ba. In mutum matarsa ta ɓata mai rai, ba hanyoyi mu ba mu da wannan a al'adar mu. Larabawa su suke da shi tun kafin zuwa musulunci. Idan Balarabe a lokacin jahiliya yana son rabuwa da mace, sai mata zihari, ya ce ke a gurina, sai mutum ya kamanta ta da gadon bayan mahaifiyarsa. Mahaifiyarka ya haramun ce gare ka. To da haka duk wanda ya kwatanta matarsa da gadon bayan mahaifiyarsa, haramun ne wannan matar gare shi, shi ba zai ƙara kwanciya da ita ba sai ya je ya yi kafara. Kafara nan kuma matakai ne guda uku, ga su nan: ko dai ya je ya ‘yanta wuyaye, ko ya ciyar, ciyarwa ne, ko ya azumi. Za dai makaranta yadda yake a jeri. To sai ya yi wannan kafarar, to shikenan, sai kuma me? Sai ta dawo ta halatta yanzu gare shi. Amma kafin nan, yanzu matarsa ce, ba ci aka za ta bar gida ba, tana cikin gidan, amma kuma ba zai kwanta da ita ba, ba zai kwanta da ita ba. To wannan kenan. Idan kuma mutum ya kwatanta matarsa da ‘yar uwarsa fa? An ji idan mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, an ji menene makoma. To idan mutum ne ya kwatanta matarsa da ƙanwarsa. Al'imamu Shafi'i a karon fari fil qadim a da ya ce ba zihari ba ne, amma daga baya ya dawo ya bi ra'ayoyin malamai cewa shi ma zihari ne, domin ai ‘yar uwarka ba halalinka ba ce ba, ya za mutum ya kwanta da ƙanwarsa? Ƙanwarka da kuke uba ɗaya haramun ce gare ka, ƙanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya haramun ce gare ka, ƙanwarka da kuke uwa ɗaya haramun ce gare ka. To ya za a yi ka kwatanta matarka da ƙanwarka? Duk wanda ya kwatanta matarsa da ƙanwarsa, to kenan ya yi zihari. Da haka su yadda suke sai su kwatanta mata, sai mutum ya kwatanta matarsa da gadon bayan mahaifiyarsa. Wani lokacin abu biyu ne ke faruwa. Wani lokacin suna yin haka ne don su nesata kansu da matan, don su azabtar da mata, ba za su sadu da su ba. Wani lokacin suna yin haka ne da niyyar sakin aure. Wani lokacin kuma mutum yana yin haka ne don ya magance wa kansa matsala, kamar yadda nan ya faru. An gane? Amma wannan kuskuren kar ka je ka yi shi. Wanda ya kwatanta, wanda ya yi na jahiliya, kaga jahiliya ta wuce, musulunci ya zo yanzu. To haramun ne yanzu kai ka je dan matarka ta ɓata ma rai ko kuma dan baka so ka sadu da ita, sai kai mata zihari. Shi wannan sahabin azumi ne ya ga, za dai mu karanta ku shi, azumi ne ya ga ba zai iya yi lafiya lau ba tare da ya kwanta da mace ba, sai ya yi wa matarsa zihari. Wai shi tunaninsa in yi zihari, ai kaga shi kenan ta haramta gare shi, dan ya samu ya gama azumi lafiya lau. To kuma sai ya zo afka babban laifi, kuma sai kwanta da ita da rana da watan azumin kuma. Kaga laifi kan laifi. To me ke hukunci? To kaga wannan kar ka zo ka ce dan ka bakanta matarka kai mata zihari. Mu ba mu da shi a al'adar mu, kar ka ɗauko shi kai. Haka kuma kar ka kwatanta matarka da ƙanwarka. Amma misali sai ka ce hannunki yana yin yanayin hannun ƙanwata, shikenan, ƙila a yanayin halittar ne, ba ruwanka ko? Amma ka kiyayi sifanta ta da wani muharramin ka, kamar ka ce kin ga wallahi kafa ki irin ta babanmu. Kawai dai ka shiru, duka wannan ka kiyaye, ba zihari ba ne haka, amma dai ka kiyaye saboda kar ka zo ka ɗauko kanka jangongon. Kana zaune lafiya, matarka matarka ce, kawai ka shiru. In ɗabi'a ce, ka ce wallahi kina da haƙuri irin na mahaifiyarmu, wannan haƙuri ne, babu komai. Kina da kyauta irin mahaifiyarmu, wannan kyauta ce, babu komai. Wasu al'amura irin waɗannan za a iya yin su, ba laifi ba ne ba, amma kiyayewa shi ya fi. An gane da kyau? To wannan kenan.
Sannan ba zargi ba ne ba, ba zargi ba ne. Akwai waɗanda a halittarsu da Allah ya masu suna buƙatar mace. Wato kowa ɗan adam yana buƙatar mace, ba wanda baya buƙatar mace in dai namiji ne. Haka ɗabi'a ce, ba laifi ba ne ba mutum yana sha'awar mace, kamar abinci ne. Wa zai jawo shinka in kana buƙatar abinci ko kana buƙatar abin sha? Ba laifi ba ne ba. To wani buƙatarsa ta fi da haka. Shi wannan bawan Allah yana da buƙatar iyali, yana da buƙatar mata, har ma yana cewa shi bai ga wanda yake da buƙatar mace irinsa ba. To dan tsoron kada ya sadu da matarsa da watan azumi, to sai ya zo ya mata zihari. Kaga wannan shine babban laifi. Dan haka kai kar ka zo ka ce za ka matarka zihari, babu ruwanka. Ai hanyoyin da yawa. Ɓacin rai ma, in matarka ta ɓata ma rai, sai ka ji kwana nawa za ka yi ba kwanta da ita ba, shikenan a zauna lafiya. Amma kar ka zo ka yi wa matarka zihari, ka kiyayi wannan. Duk wani abu da zai sa ka zo ka faɗa cikin nadama, domin azumi fa 60 za ka yi, 60. Kuma sannan ga hukunci, idan mutum ya yi wa matarsa zihari, azumin kafara ne a kansa. To zai yi azumin, to kafin ya je ya kafara, tunda abin da ayoyin Alkur'ani suka nuna shine sai ka yi kafara za ka ƙara taɓa ta. Min qabli an yatamassa, kafin ka shafe ta, ka taɓa ta ko kai jima'i da ita, sai ka je ka yi kafara. To idan mutum ya matarsa zihari ko ya zo ya faɗa mata kafin ya kafara fa, wasu malamai suka ce kafara biyu ce a kansa, wasu kuma malamai suka ce kafara uku. Amma dai abin da malamai suka karkata, jamhuri, shine kafara ɗaya ce, sai dai istighfari, kamar yadda Imam Malik da sauran malamai suka tafi kai, cewa kayi zihari din, to kafara ce a kanka. To kafin kai kafara kuma sai ka je ka da ita, to kayi laifi, sai ka nemi gafara Allah. Sai mas'ala ta uku shine li'ani. Allah ya kiyaye mu. Menene li'ani? Li'ani shine mutum ne yana da matarsa, suna zaune lafiya kalau, yana zaune da matarsa lafiya kalau, babu wani tashin hankali. To sai tafiya ta taso mashi, ko tafiya yayi ne, tafiya dai misali ba ɗauka tafiya, tafiya ta taso mashi zai yi, kuma lokacin da ya tafi ya bar matarsa tana al'ada. Wadda ko take al'ada, ai ba magana saduwa ko? In kun ba magana saduwa, ai ba magana ɗauka ciki. To ya tafi ya bar matarsa tana al'ada, ya yi wata 2 ko wata 3 ko wata 4, mu ma je ya yi wata 5, sai ya dawo. Da ya dawo sai ya same ta da ciki. A'a, ciki kuma? Ta ce eh. Idan a shari'a bai magana ba, ya shiru, shari'a ɗan nan da mata ta haifa wa za a ba? Shi za a bawa, saboda a gidansa ta haife. Ita shari'a ta kora zargi akan mace, ba ruwan shari'a, a gidansa ne. To yanzu shi kuma bai yadda cikinsa ba ne. To sai ya zo ya ce, yaya aka yi ni da bana nan wata kaza sai yau na dawo, ke da kuma ranar da zan tafi kuma ke ma kin sani kina al'ada, a ina kika samu wannan ciki? To sai ya ce bai yadda ba. Shine me? Sai a je a yi li'ani. Sai ya rantsuwa guda biyar, ya ce wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin nan ba nashi ba ne, idan kuma nashi ne Allah ya tsine mashi. To sai kuma to ita kuma ta zo ta yi difa'i, domin bala'i ya tarkata ya tura mata. Sai ita kuma ta zo ta yi rantsuwa guda biyar, ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, cikinsa ne, idan ba cikinsa ba ne Allah ya fushi da ita, an ghadiba Allahu alaiha, Allah ya fushi da ita, in kana min as-sadiqina, in dai mijinta da gaske yake, ba ƙarya yi mata ba. To yanzu dole dai akwai makarici cikin su. To yanzu ma kaga akwai gwaje-gwaje da ake yi na jini da za a iya gane. To koma dai meye, yanzu shikenan wannan li'anin raba aure ne, amma ba saki ba ne. Amma ai rabuwan mata har abada, ba saki ba ne ba. Amma wannan in ma akwai yayan saki, to wannan yayan saki ne, ba sakin ta kai a takarda ko a kalmar baki ba. Amma tunda ka kore ɗan da ta haifa daga kai, to yanzu an raba auren ku. Idan din duniya babu wasu ma'aurata sai ku, ba za ku ƙara aure ba. Ɗan da ta haifa ko da ta haifa ita ce za ta riƙe kayanta, kai baya cikin ‘'ya'yanka. Waɗancan da kuka haifa kafin wannan lokacin ‘'ya'yanku ne, shikenan sai a raba aure.
An fahimta? To wannan shine li'ani, kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الزهاري, babin da ya zo na mutum ya kamanta mahaifiyarsa, ai ya kamanta matarsa da gadon mahaifiyarsa, ya kwatanta matarsa da gadon mahaifiya, wanda haramun ne wannan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن عمرو بن العطاء عن سليمان بن يسار عن سلمة بن صخر البياضي قال، ku saurari karatun nan da kyau, ya ce kuntu ra'an astakthiru minan nisa'i, ni mutum ne ina da yawan sha'awar mata, mutum ne ni wanda ina da yawan sha'awar mata, ina da son mace, ina son yawan saduwa da mace. La ura rajulan kana yusibu min zalika ma usibu, ni bana tsammanin a yanzu akwai wani mutumi da aka jaraba da son mata ko son saduwa da mata irin yadda aka jarabce ni da son in sadu da mace. Falamma da kala ramadanu, tunda ni na san matsalata, ni mai buƙatar mace ne, ina buƙatar yawan saduwa da mace. Da wata Ramadan ya shigo, zahartu min imra'ati, sai ne wa matata zihari, sai ne na haramta ta ga da kaina hatta yansalika ramadanu. Nayi kuma wannan ziharin muwakkati, wato ziharin ne mai lokaci, cewa da kai ziharin ka iyakance shi da watan Ramadan, in ya fita to ta dawo matarka. Fa bainama hiya tuhaddithuni zata laila, wata rana da daddare mun zauna da ita muna hira, ana tattaunawa, ana tattaunawa, in ka shafa li minha shay'un, sai ta buɗe min shara bata, sai shara kafa na gani. Fa wasabtu alaiha, sai na auka mata. Fa waqa'tuha, ai fa wasabtu alaiha, sai na dace da ita, ma'ana sai na neme ta. Fa waqa'tuha, sai na auka mata, na sadu da ita. To yanzu dai abin da nake jin tsoro ya faru. Falamma asbahtu, da gari ya waye, gadautu ala qaumi wa qad iktada wa tayru fi wuqunatiha wa ma'un nada yajri ala kulli mudhnabi. Da Larabci Allah ya ce wa iz gadauta a cikin Alqur'ani, sammakon da babu kamar lokacin da raba tana jikin ciyawa, kai kake kaɗe ta da kafafuwanka. To shine ana amfani da wa gadau, kaga ala haddin qadiri. Wa iz gadauta, ya ma'aiki, tana lokacin da kai sammako ka bar iyalinka. Shine Ibnu al-Qais ya ce wa qad iktada wa tayru fi qunatiha wa ma'un nada yajri ala kulli mudhnabi. Gadautu ala qaumi, asuba fari, wannan ke gwada maka da asuba da duku-duku yayi, ya tafi wajen dangin su, ya tafi wajen ƴan uwansa. Fa akabartuhum khabari, sai na ba su labari, kunji kunji ga fa abin da ya faru da ni, gashi gashi. Wa qultu lahum, sai na ce da su, saluli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ku tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana me ke kaina. Fa qalu, sai suka ce, ma kunna li naf'ala, a a ba za mu aikata haka ba. Idan yunzilu Allahu azza wa jalla fina kitaban, tab haka kawai ka je ka aikata aika aika, Allah ya saukar da wata aya a Alqur'ani akan mu, zuri'an mu, mu akan mu. Aw yakunu fina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qaulun, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wata magana da za mu ji zafi, ko kuma a'a ya ji haushin mu ya faɗi wata magana da za ta bi mu. Fa ya baqa alaina aruhu, tsiraicin wannan magana ta wanzu a cikin gidanmu ko a zuri'an mu ko a familin mu, ba zai yiwu ba. Walakin saufa nusallimuka li jariratika, amma za mu miƙa ka mu bakka da jarimarka, shine jarira, jarimarka, laifinka, za mu bakka da laifinka, ka je gashi nan kai. Idhab anta, kai laifi, ka tafi kai. Fadhkur sha'anaka li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'amuranka. Qala fa kharajtu hatta ji'tuhu, sai na fita sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akbartuhu al-kabara, sai na bashi labari ga abin da yake faruwa. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anta bidhaka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a a a a a, kai ne kai wannan aikin? Kaga ai abin da kake jin tsoro a wani da girman ka, Me ya kawo haka kuma? Kai yanzu kai abin da kake jin tsoro ke. Anta bi zaka, kai ne da wannan aikin? Fa qultu ana bi zaka aiki. To kaga gaskiya kenan. In alƙali aka kai ka ana tuhumar ka da laifin da ka san kai ka aikata laifi, eh, to alƙalin ya zo hukunci yakan ma da sauƙi. Akan ce me ya ansa laifinsa da sauri, bai jinkirta ba, sai a karɓa ai maka hukunci. Anta bai zaka, yanzu kai wannan aikin? Fa qultu ana bi zaka, nace ni ne. Wa ha ana ya Rasulullah li hukmillahi alayya, ma'aiki gane ni yanzu duk abin da Allah ya kaddara na hukunci yana kaina, ai muni kawai. Qala fa a'tik raqabatan, ya ce to shikenan, ka je ka samu kuyanga bawa ka yanta shi, ka je ka samu bawa ka yanta shi, kuyanga zaka samu ka yanta. Qala fa qultu wallazi ba'athaka bil haqqi ma asbahatu amliku illa raqabati hadhihi. Yace ya ma'aiki Allah, in yanta kuyanga, ai na waye gari bana mallaka wata kuyanga in dai ba wuya na wannan ba, wuya na dai kam. Shi yasa Allah ya ce me falaqata hamal akabe wa ma adraka mal akabe fakka rakabatan aw at'ama fi yawmin zi masgaba, ko kuma me riwaya da kuka sani ma menene falaqata hamal akabe wa ma adraka mal akabe fakka rakabatan aw at'ama fi yawmin zi masgaba. Riwaya wa kirawa eh ajiba a ayya kuna an san kuɗi ba ku yi wannan ba. Yawwa, Kisa'i haka yake. Falaqata hamal akabe wa ma adraka mal akabe fakka rakabatan aw at'ama fi yawmin zi masgaba. Ko sai dai ku buɗe tahfiz ɗin, ku ta tahfiz ɗin gaba ɗaya. Ina ala sai diki ba bacci ke ne, bacci kake ko a gani? Sai dai ai ta sai da fam, ai ta cike ciki. In ka je kai karatu dan karan kanka zai taimaka ma rayuwarka lafiya kalau, ko ina sai ka shiga kana da wayewarka akan ilimi. Amma ka dage sai an baka hadda, kai kuma ka kasa bayarwa. Eh, ba haka ba? Yanzu kamata ya dukkan masu wannan islamiyoyin a ce kuna da me na ji kana yi ne ɗazu baiti 1200 kana suna kanka na me Hirzul Amani. To amma ko sai dai kawai a ce to ku kawo hadda, ai ta dukan su a to kai ka kawo ne, kai wa za ka gaba kawo hadda, kai ma ba kawo, kai ma kana ana buƙatar kai ma kawo hadda ka ne ba. Amma dai ya za ya ce Kisa'i, riwaya ta Kisa'i ta ɓoye a nan ba a sani ba. To Allah ya ce falaqata hamal aqba, falaqata hamal aqbata, me ya hana ba kai akba ba? Wa ma adraka mal aqbatu ta'ziman li sha'anil amri. Ka san abin da ake cewa al aqba da Larabci shine ka hau dala da Goron Dutse, hawa tsaunin dutse mai wahala, ga kaya, ga tsidau, ga marmara, a ce ka taka ka je ka ɗauko wani abu, shine Aqaba. To sai aka yi isti'ararsa cewa ka ɗau kuɗi maƙudai ka sai bawa ka ‘yanta, ai wahalarsa kamar irin wancan ce. Isti'ari ne shine da ya ce wa ma adraka mal aqabatu, sai ya ce fakku raqabati aw it'am fi yawmin zi masgabati wa za yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. To saboda me? Saboda wannan al'amarin ba kowa ne zai iya ba. Kuɗi kowa yana son su, baya kowa yana da ciwo in zai fitar da kuɗi. To amma kai saboda Allah kawai ka fitar da su ne, to sai Allah ya maka. To shi yasa sai ya ce to in dai ku yanga ce sai dai ni ba ni da komai. Qala qultu wallazi ba'athaka bil haqqi ma asbatu amliku illa raqabati hadhihi, sai wuya, sai dai wuya na wannan. Qala fa sum shahrayn mutatabi'ain, to kai azumi guda biyu a jere mana. An kawo fa'u tartibi, ku kiyaye da Larabci. Fasum ba a ce wasum ba, wannan kin ma fa'u din a jere take, dole azumin ba za ka yi fashi ba, a jere za ka yi shi mutatabi'aini. Qala qultu ya Rasulullah wa hal dakala alayya ma dakala min al bala'i illa bisawm. Ma'aikin Allah, ai ba abin da ya jefa ni cikin wannan jarabawa ta kafara shine bala'in. Kaka ce bala'i, bala'in a nan ana nufin kafara. Ai ba abin da ya jefa ni cikin wannan jarabawa ta kafara illa bisawmi, sai sanadiyar azumi.
Ai azumin ne ya faru ne wa matata. Qala fatasaddaq wa at'im 60 miskinan, to ka je kai sadaka, ka ce da mutum 60. Qala qultu wallazi ba'athaka bil haqqi laqad bitna laylatana hadhihi ma lana asha'u. Yace na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, mun waye gari ba mu da wani abinci da za mu ci. Qala fadhhab ila sahibi sadaqati bani zurai'in. Yace to ka je wajen mai kula da zakar bani Zuraiq. Fa qultu lahu, ka ce falyadfaha ilayka, ya baka ita. Wa at'im 60 miskinan, kai kuma ka ce da miskini 60. Wanta fa'a bi baqiyatiha, raguwa kai amfani da ita. Ba kisa wanda kuka sani ba ne ba, wanda aka ce nan ya je ce da iyalinsa, ba shi ba ne wannan, ba shi ba ne. An gane? To shikenan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن أبي عبيدة قال حدثنا أبي عن الأعمش عن تميم بن سلمة عن عروة بن الزبير قال قالت عائشة، نانا عائشة الله كرمت يدتي، تبارك الذي وسع سمعه. Me za a fassara da Hausa? Na'am? Tabaraka ba ka ce, ba subhana aka ce ba. Eh, ban ji ba, me tsamiya ka ce? Je ka mana. A'a, ba ka faɗa ba. Me ka ce? Na'am? Ka faɗa mana. Ya kace Jamilu? To abin da ka faɗa ɗin kake jin tsoro shine daidai. Sai a ce tazayadat wa takathura khairul ilahi. Albarka ta yawaita, ta yawaitu, ta gudana ga Ubangiji subhanahu wata. Dan ba za ka ce Allah yana da albarka ba. Ka gane? Hausa ba ta yi gwaranci. Saboda ita albarka ai ana danganta ta ne ga bawa. Ko sai ka ce alkhairin Ubangiji, albarka da alkhairin Ubangiji ya yawaitu, shine haka ake fassara. Ka fassara daidai kuma kana jin tsoro. Ya yawaitu, albarka da alkhairin Ubangiji ya yawaitu subhanahu wataala. To haka wanne? A'a, allazi wasi'a sam'uhu kulli shay'in, wanda jin sa ya yalwaci komai da komai, yana jin komai da komai. Inni la asma'u kalama Haulatu bintu Sa'alaba, ni yanzu gashi ina jin maganar Haulatu bintu Sa'alaba a ɗaki na fa take magana, amma ina jin ta, wa yakfa alayya ba'dahu wa hiya tashtaki zawjaha, amma wata kalma ina ji, wata kuma bana ganewa. Amma Allah yana saman sama subhanahu wata'ala, la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ya ji komai. Wa hiya tashtaki zawjaha, ta kawo ƙaran mijinta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa hiya taqulu, tace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, akala shababi, ko me kenan da Hausa? Maza kenan sai a hankali ko? Eh, namiji sai a hankali kenan wani lokacin. Ya ma'aikin Allah, akala shababi, ya ƙarar da rayuwata, ya mori, ya gwangwaje, ya mori, ya mori, ya zance, ya mori samartakata. In ya cinye samartakata, ya mori ‘yan matantakata. Wa nasartu lahu batni, nai mai zamiya da ciki na, abin nufi na haifa mai ‘ya'ya da yawa, ya kwanta da ni da yawa, na haifa mai ‘ya'ya da yawa, ciki na shine ma'ajinsa, shine mahayarsa, na haifa mai ‘ya'ya da yawa. Hatta idza kabira sinni, sai da shekaru na suka girma, wanka ba waladi, na daina haihuwa, shine wanka da waladi, na daina haihuwa, zahara mini, kuma sai min zihari. Ai ya gama da rayuwata, kuma ya zai min haka kenan. Wani lokacin mace ta fi riƙin alƙawari, wata ta yadda ta rayu da kai ko aya kake, wata kuma a'a. Kaga dai ita ai da sai ta ce ni na huta ba, amma sai ta ga mu karar da wannan lokacin, kuma sai da aka zo ƙarshen zamiya ma a irin wannan al'amari, ayi haƙuri mana. Allahumma inni ashku ilayka, kaga damuwar ta kai damuwa, in ba haka ba tana gaban waye? Tana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai ta shiru ba, amma tare da haka sai ta ce Allah, gare ka nake kawo kukana. Fama bari hatta nazala Jibra'ilu biha ula'il ayat, ai bata bar gurin ba sai da malaika Jibril ya saukar da waɗannan ayoyi.
Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Suratul Mujadila ko Suratul Mujadala, rabin Alqur'ani kenan ko? Suratul Mujadala ita ce rabin Alqur'ani ko? Ko ba ita bace ba? Eh, ita ce rabin Alqur'ani, ita ce nisfu sura. Amma ko yawwa, kawai ne ya ce a izu 30 ne rabi, a ai nisfu sura baka ce. Me nisfu sura? Abin nufi, surar Alqur'ani 100 da nawa ne? Da 14. To tun daga suratul Fatiha har ka gama suratul Hadidi, adadin surorin can daga kadisa mai izu 6 su ne adadin surorin nan. Izu 54 daidai yake da izu 6. Ana karatu muka zo kadisa sai a ce to sai yanzu aka yi rabi, sai wanda bai gane bai ce to sauran izu 6 fa. To ba ga daga alamtar kai ma izu nawa ce? Sura 10 ce. To amma in a can sama ne, Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, sai fa da ka zo wajen Ma'ida fa sannan za su daidai da kawai daga alamtar kai ma ta yi balansin iya sabbi zai ta ɗebe izu wajen 30 ɗin can, ko ka gane? Saboda me? To nisfu sura, ma'ana rabin Alqur'ani ta ɓangaren me? Sura. Aha. Babul muzahiru yujami'u qabla an yukaffira. To wai mutum ne yau matarsa zihari, to kuma wai ai kaga ce aka yi ta nisance ka, sai kayi kafara sannan ta dawo cikin halaccin ka sadu da ita. To kuma sai ka zo ka je ka faɗa mata ka sadu da ita kafin kai kafara, to me ke kanka? قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن محمد بن إسحاق عن محمد بن عمرو بن العطاء عن سليمان بن يسار عن سلمة بن صخر البياضي عن النبي صلى الله عليه وسلم في المظاهر يواقع قبل أن يكفر. Hadisin ku na farko, mutum ne mai zihari sai ya je ya auka wa matarsa da ya mata zihari kafin ya kafara. Qala kaffaratun wahida. To ka gani, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, shine magana da na gaya muku. Al-Imam Malik, Imam Malik da wasu cikin malamai suka ce kafara ɗaya ce, amma wasu malamai suka ce a'a, kafara biyu ce. Ya ka je kai abu kuma an ce da kai sai an ce aka sai kai, to ba kai ba kuma ka je kai kafara biyu. Wasu malamai suka ce kafara uku. Kaga mai ukun nan ka ɗauka zai kai wata 6, rabin shekara kana azumi, ko kuma kai wata nawa? Wata 4. Amma dai abin da ya fi ɗin kafara ɗaya ce. Sai dai me za ka yi istighfari saboda laifi kai yanzu, saboda kai wa Allah ta ya za a yi an ce kai kaza kuma ka ƙi kuma ka zo kai wannan, to zai zanto kai laifi kenan. قال حدثنا العباس بن يزيد قال حدثنا غندر قال حدثنا معمر عن الحكم بن أبانا عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا ظاهر من امرأته. Wani mutum ne yau matarsa zihari, fagashiyaha qabla an yukaffira, sai ya sadu da ita. Kaga Larabci, ayoyin Alqur'ani masu girma, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu albarka, in za a faɗa abubuwa ana nuna dattaku da kunya da kawaici da kalmomi na girmamawa, ko in ba haka ba ga shaha ai al'amura ne masu ma'anoni da yawa. Me ka ko cewa kai an yi jami'a ha ya sadu da ita, ai ba ce wani abu ba, amma aka ce fagashiyaha, sai ya lulluɓe ta. Abin nufi sai ya je sadu da ita, sai aka koya maka kunya a magana, sai ya je sadu da ita qabla an yukaffira, kafin ya kafara. Kai da kai zihari, kai sai kai kafara za ta zama taka. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa zakara dhalika law fa qala ma hamalaka ala dhalika? Sai ce kai ku bawan Allah, me ya ɗauke kai haka? Fa qala ya rasulullah, sai ce ya maikin Allah, ra'aitu bayada hijlaiha fil qamari, wallahi cikin dare ne na ga shara batta, shine hijil. Wato shi yasa da aka hana mata hawa mashin, kun ga kamar yadda muka faɗa a baya, hannu haka in mace ta yaka da hannuwanta, in ka gani to ka san wace iri ce, kuma za ta dace da kai ko kuma za ta dace da kai ba a babban aure. Ɗaya ke. Sannan kuma an ce ka ga fuskarta, biyu kenan. Sannan za a ganta babu hijabi, uku kenan.
Sannan a wajen wasu malaman za a ga adudaiha, damatsanta, amma ni ban ci da kai ka je ka gani ba. Sannan a wajen wasu malaman za a ga sharaɓarta. Don ga kula, idan mace za ta hau mashin, tunda zani suke sakawa, sai sharaɓarta ta fito. Duk namijin da ya ga sharaɓar mace bai hankalinsa bai tashi ba, malamai suka ce ba namiji ba ne lafiyayye. Sai dai in sharaɓar ta irin ta waye ta wannan gurin. Eh, ba sai na kwatanta ba. Yawo, to shi wannan kaga ba sha, amma sharaɓar mace tana tada hankalin namiji mana. Duk wanda ya ga sharaɓar mace tana ta mai da hankali. To shi ma matarsa ce tana kaiwa tana komawa, sai ya ga sharaɓarta da daddare ne ma fa. Kuma ka kuma tafi shi ya je wancan aikin, kuma yanzu kuma ya zo. Dama ya ce ai ba mai lafiya cikin maza irinsa, ba zai iya haƙuri ba shi. Na'am? Shi baya abincin ba, eh, to kuma ina yana ci? Halitta ce. Allah subhanahu wataala ya ce mata dole sai sun yi wata 4 da kwana 10. Amma mata, Allah ya ji kan malam namu, gurinsa nake tafsiri tun ina shekara 12 na fara koyon ni Jalalain a gurinsa. To muna lokacin za a ba da wata fatawa, sai ya ce ku tashi ku je, ku tafi ku tafi. Matar ta zo ta ce ita ba za ta iya wata 4 da kwana 10 nan. Malam ya ce to ai haka Allah ya ce. Ta ce to ni ma kuma haka na gaya maka. To ba mu san me ya kawo ta ba sai da muka je tafsiri. Ranar kuma kakana ne mai jan baki, ko bai zo ba, ni ne na ja baki, na ɗan ƙarami da ni ɗan mutsi. Ka san da tafsirin duk alarmomi ne, kowa zai zo da buzu da Ƙur'anin sa cikin gafaka ka zauna. To shine sai malam ɗin ke ba da kisa, dukkan mu kowa yana ƙasa, saboda in ka ɗauko za ci da kanka. Yake ba ya ce to ɗazu hukuncin da tafsirin da muka yi kaza da kaza kaza faru. To kuma daga baya wannan abin ni ma ta faruwa ta nace to ni dai ki yi haƙurin. Ta ce ita, nace a to ki ta yin azumi mana. Wani lokacin ban ce ni dai ba a samu ba, amma kila kamar shaiɗan ne ke ƙara. Ita wata 4, ta ce wata 4 fa, nace a'a baiwa Allah, ba fa kasuwanci muke ba, ciniki ba ne, haka mai abin ya ce. Saboda ita wata 4, nace da kwana 10. Ko? Kaga ita kan Allah sauke. Saboda me? Ba ta magana mutuwar mijin take ba. Domin da tana jin mutuwar mijin ai ya kamata ta damu. Inda saki ne shine sai ta je ta yi salasata quru. In qur'i ana nufin tsarki shikenan, jini ana nufin wata shikenan, sai a yi lissafin. Falam amlik nafsi shine ban iya haƙuri ba. An waqa'atu alaiha, an waqa'atu alaiha, na auka mata. Fa dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amarahu alla yaqrabaha hatta yukaffira. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya da bakinsa mai daraja da albarka, sai ya ce da shi to kakka kusance ta har sai ka gama kafara. To kun ga a nan da hadisin baya ba a ce sai ka je ka ƙara wata kafara ba. Ko? Yau am dai mai faɗa. Babu li'ani, sai wani nau'i shi ma. Shi ma duk dangogin saki ne, wato dangogin da ke nesa ta miji da matarsa ne. Amma dai duka a dangogin saki babu wanda ya kai wannan zafi. Kowanne irin saki da ka gani ka iya samun dama ka samu matar. Amma dai wannan in aka zo wannan gabar, to kai da ita fa sai dai a yi haƙuri. Shine na faɗa farkon karatu, menene li'ani? Li'ani wata rantsuwa ce da ake yi. Mutum ne yake da matarsa suna zaune lafiya, sai tafiya ta taso mashi. Da ya tafi, lokacin da zai tafi matarsa tana al'ada, ƙila ma lokacin tana roshin, kaga ba magana ya da ita. To shikenan ya tafi kawai, yana tafiya sai da ya wata 5 ya dawo, sai ya zo ya same ta da ciki. Ya ce ya na ga ciki? Ta ce yaya ka gani? Akwai wanda ya mun ne in ba kai ba? Ya ce a'a, ni ba ni ba ne ba. Ni fa na tafi na baki kina al'ada, kuma yau ki zo da ciki ki ce ni ba ciki na ba ne. To sai a yi me? Sai a je a yi rantsuwa, in yi shiru to ɗansa ne, tunda gidansa ne, haka shari'a za ta tabbatar mai. To sai ya je ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa ba ɗansa ba ne. Idan kuma ɗansa ne, Allah ya tsine mai albarka. Shine Allah anahu Allah, Allah anahu Allah.
Ita kuma sai ta zo ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ɗansa ne. Idan ba ɗansa ba ne, Allah ya fishi da ita, an ghadiba Allahu alaiha in kana min as-sadiqin. Shine ita ma sai ta yi difa'i wa yadrau anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu ay zawjaha la min al-kadhibin. Ƙarya yayi mata. Sai a ce to shikenan, yanzu an raba auren, ba magana sai na yi mata saki uku, ai wannan saki ne na har abada ba. In duk duniya babu wasu mata sai ku, ba zai yiwu ba. Kuma sannan ɗan ko ƴar tata ce, amma kai ba ɗanka ba ne, ka kore shi. Ai dama kore wacce ta sa matar ta koru a igiyarka. To kuma daga nan wannan hadisin za mu kiyaye ladabi, ka daina kwakwalo tambayoyin abin da bai faru ba. Ita dama tambaya ba dole bace ba, ko wani dalili ne ya faru sai kai ta a kawai ka zo kai ta tambayoyi, ina ruwanka? Shi yasa shi ma wannan da ya tambayar, kuma a mafi yawan lokaci idan ka raina abu ko kake ganin haba ni an isa yi min kaza ko, wallahi sai ga an jarabce ka. Shi yasa kai shiru, ni matata ta isa ta yi min, a'a, a dai ya haƙuri a shiru kawai, ko ba haka ba sai a zo a jarabce ka da abu. To shi ma kuma ya ce mutum ya ga matarsa da wani a ce wai sai ma ya je ya kawo shaidu, yo wani shaidu? Eh, ko aka jarabce shi da haka. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن سهل بن سعد الساعدي قال جاء أويمر إلى عاصم بن عدي. Wasu malamai sun ce kisar li'ani ta faru ne sanadiyyar kisa Uwaimiru, wasu kuma sun ce Sahalu. Kun gane? Amma riwayar Bukhari Sahalu. To wasu malamai sun yi jam'i irin su Imam Nawawi cewa Sahalu shine Allah ya saukar da hukuncin kansa, shi kuma wannan daga baya ne abin da ya faru, shi ma sai aka yi musu hukunci iri ɗaya. Ja'a Uwaimirun ila Asim bin Adi, Uwaimir ya zo wajen Asim bin Adi. Faqala, sai ya ce salli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka tambayi mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ara'aita rajulan, ka bani labari ya kake ganin mutumin da wajada ma'amra'atihi rajulan, ya samu wani ƙato tare da matarsa, faqatalahu, sai ya kashe shi. Ayi qutalu bihi am kaifa yasna'u? Shi ma za a kashe shi, zai je ya kashe shi, ko in ya kashe shi shi ma kashe shi? Matarsa ce fa wani ya haike mata, kuma in ya kashe wancan shi ma a kashe shi. Yi ai ba haka kace kai ba, ko ya zai yi? Fasa'ala Asim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Asim sai ya je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika gaba da haka. Fa aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaila, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaki wannan tambaya, ce kash, ya kawo wannan abu bai faru ba, me na ku ne wannan tambayar? Thumma laqiyahu Uwaimiru, Uwaimiru sai ya haɗa shi, fa sa'alau, ya ce yaya kuwa tambayar da nace kai wa ma'aikin Allah kai mishi? Fa qala ma sana'ata, ya ka aikata, ka tambaye? Fa qala sana'atu annaka lam ta'tini bi khairin. Awa ai kai baka zo min da alheri ba, tambayar da ka sa na yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata zama mun alheri ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci. Fa qala Uwaymir, Uwaymir ya ce wallahi la atiyanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa la as'alannahu, ai ku wallahi sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tambaye shi. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wajadahu qad unzila alaihi fihi ma, sai je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai samu Allah ya sauka musu da aya akai. Fala ana bainahuma, sai musu li'ani. Uwaymir ya ce wallahi la inin talaqtu biha ya Rasulullahi laqad kadhabtu alaiha. Da aka yi musu li'ani sai shi Uwaymir ya ce haɓa ma'aikin Allah, ya za in tafi da ita gida? Ba fa aka da shi ya tafi da ita ba. Ya za in tafi da ita gida? Ai in na tafi da ita gida na kare ta kaina ma, ai ni da ita har abada. Qala fa faraqaha, sai ya sake ta. Qabla an ya amurahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi kam ai sai an bashi umarni. Fasara sunnatan fil mutala'inaini, sai suna ta zanto a masinene ne, in dai abu ya faru haka za su. Thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallam unzuruha, to kuji kaga yanzu dama akwai gwaje-gwaje da ake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuruha, ku duba ku ga, fa in ja'at bihi, in ta zo da shi, ashhama baki, ada ajal ainaini, mai gira baka mai daradarin idanu, Azima alyatini, mai manya-manyan mazaunai. Fala urahu illa qad sadaqa alaiha, to na kwartanta ne, ba namijinta ba ne ba, ina ganin mijinta gaskiya ya faɗa. Wa in ja'at bihi uhaymira, idan ta zo da shi kamar hawainiya, ka annahu waharatan, kamar hawainiya. Hawainiya ita ce duwaibatul ardi, wata dabba ce da take sajewa a ƙasa, ita ce hawainiya. In ya zo da shi wankan tarwaɗa kamar hawainiya, fala urahu illa kadiban, to ina ganin ƙarya ya mata, ɗansa ne. Qala fajad bihi ala na'atil makruh, sai ko ta haifi yaro a sifar wanda aka ki, wato waye? Kwarto. Ana haihuwar yaro ta zo da shi a surar kwarto, kaga yayi gaskiya shi. Qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana ibn Adi. To shi yasa sai mutum ya ce zamanin nan ya lalace, wai macen ba ta aure. A to kaji tunda ka gane yanzu ba lokacin manzo Allah ba ne, akwai lokacin da ya kai wannan rahama. Wannan matar ba musulma bace ba, mijinta ba musulmi ba ne ba, sahabi ne ma. Shi ma wancan ba musulmi ba ne ba, me za a kira shi? Sahabi ko? Ban ji ba. Ita ma sahabiya, amma ga abin da suka je suka yi. Sai ka ce Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ka ce wannan wani irin tsautsayi ne, sai ka kakka ringa cewa amma wannan a zamanin manzo Allah, a kai ce dai Allah ya kiyaye ka. Koko a to. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي قال أنبأنا هشام بن حسان قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس أن هلال بن أمية. Wannan shi kuka fi sani kissarsa, shi yasa malamai suka ce akan kissar Hilal bin Umayya, qadhafa imra'atahu inda annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka gani ko kaga to inda kotu ta samu dama, ko 'yan sanda zamu ce, su 'yan sanda idan aka kawo ƙara cewa za a rubuta statement, aka ce kai mun sata, za a ci to wane ya ce wane kai mai sata, ba za su ce da shi kai mai sata ba, sai su ce to kai yanzu ɓarawo, sai su ta liƙa ma kalmar ɓarawon. Ka ce ni fa ba ɓarawo ba ne, ce to in ba ɓarawo ba ne kai kaza, ai ta dirzawa. Amma shi alƙali ba zai ce da kai ɓarawo ba. Ka ji abin da ake tuhumar ka, ka aikata? Ya ce eh. Lafiyar ka kalau? Ya ce mai girma mai shari'a lafiya ta kalau. Ba ka shaye shaye? Ba na shan komai. Cikin hayyacin ka? Eh. Me kace? Ya ce na aikata. Ka aikata? Eh. To alƙali ya fi son haka, sai ma hukunci mai sauƙi. Amma ka aikata kai ta inda inda kuma daga baya ta tabbata ka aikata, akwai matsala. Ko kuma shari'a ta zo alƙali yana fara karanto hukunci yana dariya, ka kiyaye wannan shari'a. Ko alƙali ya zo yana fara kunto hukunci tsakaninka da wani, kaga yana ta goyon bayan wancan, to wallahi kai ne a ruwa. Kai da ake goyon bayan wancan da ake gwalewa, ƙarshe shi zai nasara. Ita kotu ta gaji irin wannan abubuwan dan wani ka kiyaye. To kaga nan ce aka yi ƙazafa, me yasa ba a kawo shaida ba? Ya yi wa matarsa ƙazafi bi Shariki bin Sahama, da Shariki bin Sahama. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce albayyinata aw haddin fi zaharika, kawo hujjar cewa shine ya zake mata ko kuma ai maka haddi. Fa qala Hilal bin Umayya: wallazi ba'asaka bil haqqi inni lasadiqun. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ni gaskiya na faɗa. Wala yunzilanna fi amri ma yubri'u dhahri, kuma Allah zai saukar da abin da zai kuɓutar da gadon bayana. Qala fa nazalat, sai Allah ya saukar da wallazina yarmuna azwajahum, wanda suke jifan matayensu da cewa sun yi zina, wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum, kuma ba su da shaidu sai kawunan su. Fa shahadatu me? To abin da zai kenan, sai ka zo kai shaida huɗu, rantsuwa ce ta biyar, ka ce Allah tsine ma kai. Wal kamisata an ghadaba Allah alaiha in kana min as-sadiqina. Ita kuma ta ce rantsuwa huɗu, ta biyar ta ce Allah ya fishi da ita in dai gaskiya yake. Fan sarafa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da baya. Fa arsala ilaihima, sai ya aika musu. Faja'a, sai aka zo da su. Fa qama Hilal bin Umayya, sai Hilalu ya miƙe. Fa shahida wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, yayi rantsuwa guda huɗu, yayi ta biyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kadhibun. Kun ga bayin Allah, dolan ku Allah ya san ɗayan ku ƙarya yake. Akwai wanda zai tuba? Dole ku tsaya ku ji, rantsuwan nan masifa ce.
Dole dai ɗayan ku yayi ƙarya. Fa hal min ta'ibin, akwai mai tuba? Thumma qamat fa shahidat. Sai ita, to bari ka ji, tun daga nan za a gane mai gaskiya. Yaya dai? Sai ita ma ta miƙe, fa shahidat, sai ta shaida. Falamma kana indal kamisa, da ta zo ta wajen biyar, anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, qalu laha. Ka san irin kamar akwai wasu abu da ake yi idan aka je rantsuwa, nan za a zo mumbarin nan, sai a buɗe Alƙur'ani irin wanda muka rubuta ɗin nan, shi za a zo da shi, sai a ce ka danna, ce la ilaha illallah, sai amma wani faɗan wata kalma da za ta ƙara girgiza ka, ta razana ka, to laƙiyayi yadda ka san an sa gawa a rami, a ce to, sai an gaba ɗaya ma ka ji kamar ka ƙaryata kanka. Eh, a ce an rantsi, a ce a tsaya tsaya. Dama shi wanda kotu ta tura sai amma wata ƴar barazana ta tsorata ka dai, wai dan ko za ka ja baya dai, sai ka rantse. Sai suka ce da ita inna al mujiba, wannan fa ta ƙarshen ita ce mai halakawar, ita ce mai wajabta mutum fushin Allah. Ibn Abbas ya ce fatalakka at, kaji ko, sai ta ɗan ja baya. Fatalakka at, ta ɗan ja baya, wa nakasat, sai ta makale, shine dai ta ƙara ja baya, shine nakasa ala aqibai raja'a, ta ɗan ja baya. Hatta zananna annaha satarji'u, sai da muka yi tsammanin za ta dawo ta ce kai ni ce. Faqalat wallahi la afdahu qaumi sa'ir al-yawmi. To kaji matsala, kai malami ne, kai kuskure, ba za ka iya zuwa nan nake karatu nan ne kuskure, sai in zo nan gurin gyara kuskure na. In ne kuskure sai ku gyara mu, shikenan fa. Amma nan ne kuskure, ina jin tsoron in zo in ce na yi kuskure, ai kaga daga nan na mutu kuma. Ai in ne kuskure ina jin tsoron ce na yi kuskure ma, to daga ranan nan ma ku daina danganta da ɗalibta ilimi, ba ɗalibi ba ne. Yau annabi ne ni? Kin yi laifin nan, sai ta ga da ta kunyata danginta, gara kawai ta faɗa cikin masifa. Ta ce la afdahu qaumi sa'ira al, wallahi ba zan kunyata dangi, saboda su Larabawa akwai kyamar abin kunya. A bar wannan abin a ce nan fa matar fa ta mai bin mazan ma, su dangin su ma da suke bin maza, ka gani? Shi yasa Bahaushe akwai wasu abubuwa da yake da su, ga neman aure sai ba muka ce kai a ban da su, kai iyayen kan zaka mutu kan ci ba abin da ya shafi shi, wallahi kawai kula ka ba zai ba. Dalili shi ƙauna kai ki, kai kuma sha'awar mata kake, shi kuma yana son rayuwarka ne har ka mutu ka bar zuri'ar da za su gaje ka, amma kai kuma kawai son ta kake, sai ce a kai a kai iyayenka of kai kenan, wallahi ba zai yadda ba. To in ba haka ba, ta ce ba za ta kunyata mutanenta ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam unzuruha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba, fa in ja'at bihi aka halal ainin, in ta zo da shi mai baki idanuwa, sabigal alyataini, mai mazaunai da kaurin cinya, kadallajal saqaini, mai kaurin ƙauruka, fa huwa li Shariki bin Sahma, to na Shariku ne, na kwarto ne. Fa ja'at bihi kadhalika, sai ko ta zo da shi da siffar kwarto. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce laula ma madha min kitabillahi azza wa jalla lakana li wa laha sha'an. Wallahi ba dan abin da ya riga ya gabata na hukuncin Ubangiji cewa duk wanda ya li'ani babu haddi a kansa ba, wallahi da sai ne matan na haddi ko ne mata ta'ziri. Ai tai mana wulakanci, kin san kin yi abu ki ta wahala mu, ki hakki zo ki rantse kan ƙarya. To ba dan dai Allah ya ce kawai in an yi haka haka za a yi ba, da sai ne miki hukunci. قال حدثنا أبو بكر ابن خلاد الباهلي وإسحاق ابن إبراهيم بن حبيب قال حدثنا عبدة بن سليمان عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال كنا في المسجد ليلة الجمعة فقال رجل، muna cikin masallaci daren Juma'a sai wani mutum ya ce laula anna rajulan wajada imra'atihi rajulan faqatalahu qataltumuhu. Yanzu in mutum ya samu mutum da matarsa sai ya jira, in ya kashe shi kuma shi ma sai a kashe shi. Wa in takallama jalatumuhu, in kuma ya zo ya magana a mai bulala, in ba haka bai kawo shaida. Wallahi la adhkuranna zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakarahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa anzala azza wa jalla ayatul li'an, sai Allah ya saukar da ayatul li'an. Thumma ja'a ar-rajulu ba'da zalika yaqdhifu imra'atahu, sai bayan jim kaɗan sai mutumin nan ya zo yana zargin matarsa. Fala ana nabi sallallahu alaihi wasallam bainahuma, ma yake ce ku li'ani. Wa qala asa an taji'a bihi aswada, ma yake sallallahu sai ce to kila za ta zo da shi baki. Fa ja'at bihi aswada ja'adan, sai ta zo da shi baki mai irin gashin mudukulallen gashi, ba na Larabawa ba, kaga na kwarto ne kenan. حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن رجلا لعن امرأته وانتفى من ولدها. Wani mutum ya li'ani da matarsa ya kore ɗanta. Fa farraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahuma wa alhaqa alwalada bil mar'ati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin su, ya ce ɗa yana wajen mata. قال حدثنا علي بن سلمة النيسابوري قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن ابن أبي إسحاق قال ذكر طلحة بن نافع عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، وانا حديث ضعيف، تزوج رجل من الأنصار امرأة من بل إجلانا، daga bal ijlana. Fadakala biha, sai tare da ita. Fa bata indaha, sai kwana tare da ita. Falamma asbaha, da gari ya waye, qala ma wajadtuha azra, ya ce kai ya na ji ta bazawara, ban same ta budurwa ba. To wannan abu ne mai faɗin kansa, sai mun zo gabar da za mu bayani insha Allah. Ba wai dan ka auri mace budurwa sai ka ji rana ɗaya ka wuce, ba laifi ba ne, ba wani abu. Akwai abubuwa da dama da haka, ba tana nufin, ba yana nufin tafi maza ba. Farufi a sha'anuha ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan bazawara ce, shi ya ɗauka ba bazawara bace ba, sai aka ɗaga sha'aninta zuwa ga ma'aiki. Fa da aljariyata, ma'aiki ya kira ta, fa sa'alaha fa qalat bala, tace a'a, ni budurwa ce. Kad kunti azra, ni budurwa ce. Fa amara bihima fatala'ana wa da hal maharu. Wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا محمد بن مثنى بن يحيى قال حدثنا حيوة بن شريح الحضرمي عن ضمرة بن ربيعة عن ابن عطاء عن أبيه عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، شيمان حديث ضعيف، أربع من النساء لا ملاعنة بينهن. Mutum huɗu cikin mata babu li'ani tsakaninsu. An-nasraniyya tahta al-muslim, kiristan da take auren musulmi. Wal yahudiyatu tahta al-muslim, ba yahudiya take ƙarshen musulmi, dan za ta iya jiya ta nemi wani, ita addinin ta ba laifi ba ne. Wal hurratu tahta al-mamluk, ko ya take ƙarƙashin bawa, domin za ta raina bawan, za ta iya jiya ta nemi kowa domin ta fi shi. Ai ba zai yi ma hurra ta aure abdu ba. Wal mamlukatu tahta al-hurri, ko bai wadda take ƙarƙashin da. Wannan hadisi da ifi. Babul harami, babin da ya zo na mutum ya haramta abin da yake halal a kansa. Misali, kamar mutum ya ce, ƙarashin magana ila'i ne, kamar mutum ya ce wallahi ba zan sa dake ba, ai halal ne a gare ka. Don ka sa da ita, me za ka yi? Kafara. An gane? Ko kuma wallahi ba za ki ƙare min abincin ci ba, to in ta ka ci sai ka yi kafara. An gane? قال حدثنا الحسن بن قضاء قال حدثنا مسلمة بن علقمة قال حدثنا داود بن أبي هند عن عامر عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه، ما يكي صلى الله عليه وسلم يا يوم تسئلائي وحرم، يا حرمتا وكنس سو، فجعل الحلال حراما، يسني abin da yake halal a matsayin haram, ma'ana yayi rantsuwa. Waja'ala fil yamin kafara, sai kafara wannan rantsuwar. Ba shikenan ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام بن الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير عن يعلى بن حكيم عن سعيد بن جبير قال قال ابن عباس في الحرام يمين. ابن عباس ya ce in mutum ya haramta abin da yake halal ne gare shi dangane da iyalinsa, to rantsuwa ce wannan, abin da ke hukunci kai kafara. Wa kana Ibn Abbas yaqulu fi rasul laqad kana lakum fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, na gare ku kyakkyawan abun koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sanar a masallaci ko hukumar masallaci ta sanar, idan Allah ya kai mu gobe Juma'a insha Allah, duk wanda ya zo sallah da abin hawansa to zai aje shi a waje. Ma'ana za a yi tsari, ‘yan agaji za a yi tsari, zai zanto ‘yan agaji suna tsaye kenan. Abin hawan kowa insha Allah lafiya lau, ba abin da zai taba shi insha Allah. Kowa in ya zo zai aje abin hawansa a waje. Eh, can bakin titi za a akwai inda tunda an ce da ba za a shigo nan ba, kaga a waje kenan. Za a nuna mutum inda zai aje mashin ɗinsa, kuma 'yan agaji suna gurin. In za a yi sallah su a gurin za su yi, suna gurin za a kula. Allah kuma ya kiyaye mu gaba ɗaya. Sai an gama lokaci ko ƙara.
So yawwa, ma'ana dai dokar minti 5 tana nan. Masu abin hawa, dokar minti 5 tana nan. Eh, gaskiya ya kamata a fito da tsarin da za a riƙa ba da lamba in ka zo ka aje mashin ɗin ko? Za mu iya, na'am? Lambar ta yi yawa? Ba zai yi ba? Abun hawan lambobin sun yawa? Na'am? Wanda ya me? Za dai a tsari yadda dai ake ajewa nan, ai wani ya aje mashin ɗin nashi kuma yana cikin masallaci. Ko? Wannan shikenan, babu wani abu ai. Akwai abin da muka aje rana ita yau nan aka sa shi caji. Da Allah, waye ya anshi wannan abu? Earpiece ne baki wanda yake mai caji. A nan gurin aka sa shi, mun tashi karatu na bawa mutum biyu na ce su aje shi. A cikin wanda suka zo karatu rana ita yau wani ya ce nashi ne. Kuma alhalin ba nashi ba ne. Karatu fa ka zo. Kuma ka bage da zamba cikin abinci kai sata. Dan Allah, duk wanda yake da ya san ya ansa, to ya ba da wannan abin. Ya ji tsoron Allah ya taimaka ya bayar. Na'am? Eh, in ma fuska zai yi ta wancan tsoho, shi wannan kullum shi ke sace takalman da ake yi. Ita sace mutane takalma, ita sace musu takalma. To sai liman, mu ma ina ga abin da za mu yi kenan, za mu baka addu'a duk wanda ya ɗaukai. To sai liman ya ce, to jama'a a saurara, za mu baka addu'a akan wanda yake satar abubuwan nan. Takalman nan ai ta sace mana. Daga anjima za mu baka addu'a Allah ya la'anci wanda yake wannan al'amari. To barawon sai ya zagayo, ya zagayo, sai ya zo ya samu limami, ya ce, Allah gafarta malam, ni ne nake yin harkar nan. Amma na ji addu'ar da za a yi, na tuba na bari, ba zan ba. Dan Allah mana a taimaka kai addu'a. Ya ce, a to ai shikenan. Ai dama abin da muke so kenan. Aka tari masallaci da mutane haka. Ya ce, to jama'a, alhamdulillah, mun ce za mu yi addu'a amma yanzu an fasa. Saboda wanda yake mana sata ya zo. Ya faɗa mana shi yake yin sata, ya ce a daina. Kai yaro, tashi kowa ya ganka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.